Barkanku da daidai wannan lokaci. Barkanku da sake saduwa da Ruwan Rai TV. Ko kun taɓa tambayar kanku me dalilin da ya sa abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa? Ko kun taɓa tambayar kanku me yasa komai yake lalacewa ta ɓangaren shugabanci, siyasa da gwamnati a ƙasarmu Najeriya? Lokuta da dama mukan manta mu yi bimbinin abin da ke faruwa a baya. A lokacin siyasa, kamar yadda ya dawo yanzu, shine daidai lokacin da abubuwa za su canza. Muna ta addu'o'i, adalai da yawa sun duƙufa sosai domin ganin Ubangiji Allah ya canza al'amura a ƙasarmu Najeriya. Tambayar shine, me babban dalilin da ya sa an ta addu'a, an ta duƙufa, amma abubuwa kamar ba sa canzawa? Tambayar da ya kamata ka yi wa kanka shine, a lokacin siyasa, wanne gudunmawa nake bayarwa a matsayina na adali, a matsayina na Kirista mai bi? Siyasa takan tafi ne da tare da zaɓe. Ta wajen zaɓe ake samun shugabanni. Da yawa mutane sukan kira siyasa akan al'amari ne na mutane marasa kirki. Amma ko ka san da cewa duk abin da za su yanke shawara a kai takan shafe ka? Lokaci ya yi ka tambayi kanka. Manyan dalilan da ya sa abubuwa suke ƙara lalacewa shine saboda ka ƙi shiga harkar siyasa, ka ƙi yin zaɓe, ka ƙi yin duk wani abu da ya shafi aiki na adalci ko na kirki. Rashin shiga ko rashin sa hannu a cikin al'amuran siyasa na mutanen kirki ya sa mugaye za su ci gaba da shugabanci. Aya ma ta faɗa, ba kowane lokaci ne mugaye za su ci gaba da shugabancinku ba. Idan ka ga haka, to mutane sun kauce hanya. Ɗaya daga cikin kauce hanya shine lokacin da ka ƙi yin abin da ya kamata. Aya ma ta faɗa, wanda ya san ya kamata ya ƙi aikatawa zunubi ne a gare shi. Ashe baka sani ba, ya kamata ka zama ɗaya daga cikin mai kawo canji mai kyau a ƙasarmu? Kai ne ya kamata ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su kawo sabon abu a ƙasarmu? Ba zai faru ba sai tare da kai. Ka zama kamar Daniel. Ba za ka zama kamar Ezra ba? Ha ha. Muna nan tafe, za mu tattauna sosai da wani babban shehun malami na tauhidi, wato mai suna Fasto Habibu na Mata. Za mu ji yadda Kirista ya kamata ya shiga cikin siyasa, wace aƙilla ya kamata Kirista ya ɗauka. Muna nan tafe, ku saurare mu. Za ku iya bin mu ta wajen yanar gizo a YouTube, wato Ruwan Rai TV, ko a Facebook da suna ɗaya. A ta wannan ɓangarorin duka za ku saurari wannan hirar nan ba da jimawa ba. Ku yi subscribing, za ku ga saƙon ranar da za a aiwatar da wannan ba da jimawa ba. Allah ya taimake mu. Ni ne mai suna Yusuf Habila Mazadu. Na gode.